Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wasu Mazan, kashi na 16. Sanin ba ƙaramin laifi ba yasa tun daga wajen Zinar har wajen Hajiya sa jiki a sake ya shiga falon. Ga mamakinsa sai tadda shi wurin babu kowa. Kai tsaye ɗakin da ya san zai tadda Hajiya sai ya nufa da tura ƙofa. A hankali ya iske ta kwanta saman gado har ta kwanta. A inda take kwanta kana ganin ta zaka ce bacci take, amma ba hakan ba ne. Idan ta biyu kawai ta rufe ido ne. Sallama yayi, ta ji sallama sa amma sai ta yi banza da shi. Sai dai ta amsa masa a cikin zuciya, hakan ya ɗan ɗaga mashi hankali. Da sauri ya ƙarasa wajen haɗe da dukawa ya sa hannu yana ɗan mammatsa mata kafa. Hajiya, dan Allah kada ke fushi da ni, ni kaina ban yi tsammanin zai riƙe na haka ba. Wallahi da ban je ba. Amma alhamdulillah mun kai ƙarshe akan matsala haka. Akan matsala hakan ba za ta sake faruwa ba. Ki yi haƙuri. Haƙuri matarka za ka ba shi ba ni ba, ka je idan ta haƙura shi kenan ka ɗauke ta ku tafi. Hajiya, dan Allah ya isa ka tashi ka tafi. Ta dakatar da shi daga maganar da zai tare da miƙewa zaune. Fuskar ta ɗaure babu alamun wasa. Jiki a sanye miƙe bayan ya ajiye mata ledar gasasshen kifin da ya soyo mata. Sannan ya fice ya nufi ɗakin da Zinat ke ciki. Kwanciya an gota ita ma a rigingine a tsakiyar gadon da ke jikin ɗakin. Fuskar tana kallon sama, alamun ta yi nisa a tunanin da take yi. Dan ko shigowarsa bata ji ba har ya ajiye ledar da ke hannunsa a saman durowa. Ya hau saman gadon. Wata irin zabura ta cike da tsoro, ta buɗe baki za ta yi ƙara, ya saurin rufe mata baki. Sai da ya ga ta gane shi, kuma idanta ya fita daga tsoron, sannan ya kalli tsakiyar idanuwanta da suka ciko tab da ƙwalla. Ɗan tallafo fuskar ta yayi yana kallon ta, ya ma rasa me zai ce mata, sai ya rungume ta. Cikin kasalalliyar murya ce, ya isa haka zubar da hawayen nan, ya isa haka. Tura shi ta yi sannan ta ja gefe ta kautar da fuskarta. Sake komawa ya rungume ta yana faɗin, ya haƙuri Zinat. Na san ban kyauta ba, amma ki haƙuri ki min uzuri kin ji. Banza ta yi da shi yaɗe da rufe idanuwanta tamkar mai jin bacci, tana jin wani irin ƙunci a ranta. Musamman da ta ji ƙamshin wani kalar turare a jikinsa da ba nashi ba. Bata ankara ba ta ƙara jin wasu zafafan hawaye na gangaro mata, haɗi da zafin kishi mai tsanani. Biyo da yake suna fuskantar juna haɗe da share mata hawayen da ke zubo mata daga cikin idanuwa. Zinar, don girman Allah ki daina zubar da hawayen naki masu matuƙar tsada. Allah ne ke da ba zan iya jure ganin su ba, please. Asim, wace ce ita? Me sunanta? Wace unguwa take? Kuma me ya tsakaninka da ita? Ta samu kanta da jefo mishi waɗannan tambayoyi da suka sa sai da hanjin cikin samar da. Ita kanta bata sanya aka suka fito daga bakinta ba. Kawai fitar su ta ji. Saboda tsabar kishi da zargi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zina, zargi na kike? A share akwai lokacin da zaki kasa fahimta ta ki yanke mani irin wannan mummunan hukuncin mai cike da zargi. Zina, ni ne fa Asim, Asim ɗin ki, ta za na iya kula wata a duniyan nan bayan ke? Ya faɗa cikin sanyin jiki haɗe da kankance ido, hawaye na neman zubo masa. A hankali ya zare hannunsa daga rungumar da ya mata yana ƙoƙarin tashi daga kan gadon. Sai saurin riko shi tana hawaye ta ce, ka yi haƙuri Asim. Zuciyata ta kasa natsuwa da kuma amincewa akan ba daga wajen mace kake ba, musamman da na ji kana kamshin wani kalar turaren da ba naka ba a jikinka. Wallahi Asim, ina son ka irin san da ba zan iya tura ganin ka da wata ba. Dan Allah ka faɗa min gaskiya ko na samu nutsuwa. Wani irin tausayinta ne ya rufe shi, yana ji a ransa cewa tabbas ba ƙaramar cutar ta yake ba, dan ba kaɗan ta amince da shi ba, gashi shi kuma ya kasa iya tsaye da kansa da zuciyarsa da kula 'yan mata. Haba jinin jiki, babu wata mace a zuciyata bayan ke, ke kaɗai ce wacce nake burin mallaka, kuma na samu. Ni daga baki ɗaya matan da ke gani a duniya ni ina musu kallon maza ne tamkar ni. To ta yaya za a hana kula wata bayan ke? Ina son ki yarda da ni kuma ki kwantar da hankalinki, ni Asim mallakar ki ne ke kaɗai, ba zan taɓa haɗa ki da wata mace ba a duniya. Kin ji?
Sake shigewa jikin shi da tare da rungume, tana jin wani sanyi a ranta. Cike da tabara ta turo baki tana sake cewa, to shi kuma wannan kamshin turaren fa? Kamar yadda na faɗa miki, na je wajen abokina ne muka tattauna akan lamuran kamfani. So a shagon mahaifinsa na sai da turaruka na same shi ne dalilin da ya sa kika ji kamshin wani kalar turaren a jikina. Ina fatan kin gamsu yanzu. Eh, amma sai kuma ta shiru sanadiyar sake kallon ta da ya gyaɗa mata kai. Dan in ba haka ba tabbas tana dab da ƙure shi idan ya bari ta sake jefo mishi wata tambayar. Dan ba shi da amsar da zai iya bata. Sun jima haka kafin sannan ya ce, yanzu dai kin yarda da ni ko? Cikin mintuna da basu wuce 30 ba, sai ga shi komai ya wuce, sun tsunduma soyayya. Tamkar ba ita ce yanzu take kuka ba, har da dariya. Girgiza kai Hajiya ta yi, jiyo sautin dariyar ta, mata da miji kenan sai Allah, san ba a shiga lamarinsu. Sai ka ce ba ita ce da suke kamun kumbura fuska ba, hakan ya sa ran ta ɓaci ita ma. Amma yanzu ita ce ke faman dariya bayan ta sauka daga fushin, sai shiga wata sabgar daban. Ka Allah da ya kyauta ya ƙara shirya mana zuri'a. Ta faɗa haɗe da yin murmushi, sannan ta ja ledar da ya shigo mata da ita. Ta buɗe tana saka mishi albarka, ganin abin da take so a ciki. Kamar ba su ba suka shigo cikin bedroom ɗin nata, fuskokin su cike da farin ciki, suna mata sai da safe. Harara Asim ce kafin ta maido da kallon ta ga Zinat tana faɗin, dota za ku wuce ne? Iya jiya. To sai da safe, Allah ya miki albarka, ki ta haƙuri. Insha Allah zan ƙara miki faɗa, ba zai sake aikata hakan ba. Tunda wannan idan wani gun ne kika je, ai ya tura ki da yawa kuma ya takura masu gida. Dan Allah ki yi haƙuri kin ji? Ba komai Hajiya, na gode sosai. Yauwa, Allah ya tsare kiyaye hanya ya ba ku zuri'a masu albarka. Cike da kunya ta sunkuyar da kai ƙasa tare da ficewa daga ɗakin. Tana mai amsa da amin a cikin zuciyarta. Shi kuma yana so sa kansa haɗe da dariya kan Hajiya ce, amin Hajiya ta. Sai da safe. Za ka da aka same ni, ni babu wani daɗin baki da za ka yi min, kaji na faɗa maka. Rike da hannun juna suka fito daga cikin gidan zuwa harabar gidan inda ya fakin ɗin motarsa. Tun kafin su ƙara ya danna remote ɗin da ke liƙe da mukullin motar ta buɗe. Suna ƙarasowa ya saurin buɗewa Zinat gefen da za ta shiga tare da rufe mata. Bayan ta shiga ya zagaya shi ma ya buɗe ya shiga, sannan ya tayar da motar suka wuce. Kada suka isa gida ƙarfe 12 na dare ya wuce, na haka kai tsaye ta wuce ɓangaren ta. Ta faɗa ban ɗaki ta wanka. Shafe jikinta da turaruka masu ƙamshi. Tana gyara jikin nata ne shi ma ya shigo cikin shirin kayan bacci. Yana zuwa ya ce, ya haka ba har yanzu baki shirya ba? Na shirya. Ni ma shirin nake yi. Na gaji, bacci nake ji ne shi yasa. Kamo hannunta ya kwanta da ita, sannan ya kashe masa fitilar ɗakin. Ya shiga bata labarai masu daɗi. Tana murmushi. Da ƙarshe ne ya kalle ta ce, Zinat, ina matuƙar son ki sosai, ruwa ko iska, zafi, sanyi ko rana duka ba za su sa na guje ki ba. Ke ce rayuwata kuma farin ciki na. Dan Allah ki mun alƙawarin kowane yanayi za mu shiga ba za ki rabu da ni ba, kuma ba za ki guje ni ba. Sai ta ɗan ɗago fuskar ta suka haɗa ido tana kallon, sannan ta suka musu murmushi. Ta ce, Asim, ka kwantar da hankalinka, Zinat taka ce, babu abin da zai raba ta da kai. Ina son ka kwatankwacin irin son da uwa ke wa 'yarta. Shin ta ya kake tunanin zan iya rabuwa da kai? Bayan ka san babu abin da ke iya raba mu sai mutuwa. Ita ma da na san ranar da za ta zo ta karɓe ka, to da tabbas na roki Allah da ya sa ta karɓe mu tare. Na faɗa maka iya wuya iya daɗi muna tare, kuma ni mallakin ka ce kai kaɗai. Wani irin ajiyar zuciya ya saki yana ƙara jinjina mata tare da godiya. Tun jiya da daddare zazzaɓi mai tsanani ya tada Zainabu, gabaki ɗaya ta kasa bacci sai faman rawar sanyi take. Amma tsabar rashin imani irin na Ahmadu ya nuna ko a jikinsa. Asali ma shi tun da ya samu abin da yake so bai kuma bi ta kanta ba. Balle ma ya san halin da take ciki. Shakar baccinsa yake yi hankali kwance ba tare da ya damu da halin da take ciki ba. Har aka kira sallah asuba. Da ƙyar ta samu ta miƙe ta yi wanka, duk yana kwancensa.
Cikin ƙarfin hali ta samu ta tada shi haɗe da ficewa ɗakin. Ta je ta tada su shirin su ma, sannan ita ma ta je ta sallah. A wajen ta zube kwance, jikinta sai faman makyarkyata yake har gari ya soma wayewa. Kusan tuntube Ahmad ya da ita lokacin da ya dawo daga masallaci shi da yaran. Dan dama in suka tafi da asuba ba sa dawowa sai rana ta soma fitowa. Cikin ɓacin ranganin saura kaɗan ya faɗi ya balbale ta da masifa. Kowane irin sabon wulakanci ne haka Zainabu, da za ki zo tsakar ɗaki ki kwanta salon ki kada na halaka ko? To aniyar ki ta biki. Dan na lura so kike ki illata ni tsabar bakin hali irin naki. Kai haƙuri ya ban shirin, sanyi nake ji, ban da lafiya. Eh, lalle Zainabu. Dole ki ce baki da lafiya tunda ke raguwa ce salon a tini kuɗin magani ko? To wallahi in za ki miƙe ki miƙe. Idan kuwa kin zaɓi kwanciya to sai ki ta yi. Ni dai naira ɗaya ta ba za ta yi ciwo ba saboda wannan sakarcin naki. Yana gawa magana ya raba ta gefe ya je har ya ga jawabinsa ya kwanciyarsa. Wasu irin zafafan hawaye ta tana zubo mata a fuska lokaci ɗaya. Wani zazzaɓin mai zafi da ke faman kokawa da numfashinta ya rufe ta. A hankali take furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sallamar ta Shirim da suka zo gaishe ta ta je ta sa ta saurin share hawayen da ke kan fuskar ta haɗe da yin ƙarfin hali ta miƙe zaune. Tana amsa musu sallamar tare da ba su umarnin shigowa. Mami, na kwana? Duk suka faɗa cike da girmama tare da ƙoƙarin juya su bar ɗakin. Dan dama shi abban nasu sun gaishe da shi tun da suka fito daga masallaci. Shiram ne ya tsaye yana kallon ta ganin yadda jikinta ke rawa. Alamun zazzaɓi ne a jikinta. Mami, baki da lafiya ne? Eh Shiram, amma insha Allah zuwa anjima zan samu sauƙi. Allah ya baki lafiya. Amin Shiram. Shigo ka je ka tada abin ku ya baku kuɗi ku siyo abin karyawa. Na san bai isa komawa baccin yanzu ba. To ban yi bacci ba, ai dama na san ke kike zugo yaran nan suna zuwa suna damuna da zancen kuɗi a koda yaushe. In gwanan ka kawo min canjin 300, ka wani zo ka tsare ni da surutu tsabar iya yi. Amadi da ke sauraron su tun ɗazu ya faɗa haɗe da miƙo Shirin 500. Duk ya sayan ya amsa yana kallon mamin tasu da kallo ɗaya za ka yi mata kasan ba ƙaramin zazzaɓi take ji ba. Cike da tausayi har ya juya zai fita, sai kuma ya juya yana kallon Amadi. Ya ce, Abu, na siyo mami magani a kemis ɗin Shehu. Na aike ka ne Shirem? Ka san Allah ka fita daga idanuwa na ko na sassaɓa maka. Ni ba zan kashe naira ta ba a wannan ragwancin nata da sunan siyan magani. An jima da kanta zaka ga ta miƙe. Abba, miƙo min kuɗi na idan ba kwa so kuma ku karin kumallon. Shiram na hawaye ya bar ɗakin cike da tausayin mamunsu. Ita dai tana jin sa bata kula shi ba sai da Shiram ya fita ta kalle shi. Da niyyar ba shi amsar maganganun da yake, sai kuma ta kwasa. Ya hayi ya kayyum bi rahmatika astagisu. Shi take karantawa. Tana ta ƙara nanata a bakin ta har ta zuciyarta ta fara sanyi. Sannan ta samu ta miƙe daga wajen. Wani irin jiri ne ya ɗebe ta sai saurin dafe bakin ƙofar tana ambata Allah. Wani irin tsaki ya ja, wannan lalaci har ina? Maza ki je ki sabauta kanki da abin da ke cikin ki ki huta. Ni dai da na san haka kike da lalaci Zainabu, wallahi da ban auro ki ba. Shikenan mace ta koma ba ta da sauran moriya a cikin gida dan tana da juna biyu. Wannan shi ake kira da baɗi ba rai. Ta fi mintuna 5 a tsaye kafin ta samu jirin ya daina ɗibanta. A hankali ta biyo bango ta da falo saman kujera ta kwanta. Ita dai addu'a ta ɗaya shine Allah ya taimake ta ta samu ta rabu da abin da ke cikin ta lafiya. Hakan shine zai ba ta damar nuna Amadi kuskurensa na cin kashin da yake yi mata. Amma yanzu da abin da zai yi bata ga amfanin tanka mishi ba ko biye mishi. Kusan mintuna 20 shida mai kafin ya da hannunsa riƙe da bargo da kuma bakar leda. Ganin mami a falo ya sa ya ji ɗan sanyi a ransa. Duk da har lokacin kwance take a kudindina akan kujera. Ya lulluɓa mata bargon su da ya biya ta ɗakin siya da kusa ya ajiye leda a ƙasan kujera. Ya sallama a uwar ɗakin tare da cewa baga canjin.
In sai da 300 ce cicif. Dan idan ka taɓa su yau sai ka gane ɗan jaki ma dukiya ne. Ban taɓa su ba, Abba. To ka mun mana, tunda ɗakin ba baƙonka ba ne ko? Da sauri ya shiga miƙa mishi kuɗin tare da fitowa da falon ya zauna daga ƙasan kujerar da take kwance, ya ja ledar da ya shigo da ita. Ya fito da ruwa fiye wata ƙwaya ɗaya a ciki tare da kwalin maganin antimita. Ya ce, "Mami, ta shiga maganin ki sha." Da yake tana da buƙatar sa, bata tsaya tambayar sa ina ya same shi ba, ko tunanin wani irin magani ne zai mata a illa a matsayinta na mai juna biyu ko ba zai mata ba. Ta miƙe zaune tana cizon baki, haɗe da miƙa hannu ta karɓi maganin da ya ɓallo mata tare da ruwan sha. Sai da ta sanya maganin ta sana ta jingina kanta a jikin kujerar tare da rufe idanuwa, tana miƙo mishi sauran fiyotan da ke hannunta. Sannan mami, ya faɗa kamar zai yi kuka, ganin hawaye na zubo mata a fuska. Gyaɗa mishi kai kawai ta yi. Ya taso ya sa hannun sai share mata hawayen. "Ki daina kuka mami, Allah shi yake ba da lafiya, kuma insha Allah za ki samu sauƙi. Umman mu ta ce idan mutum bai da lafiya to Allah shi yake warkar da shi. Za mu yi miki addu'a ke ma Allah ya warkar da ke mami, kin ji?" "Na gode Shirem, amma ina ka samu kuɗin siyan maganin?" "Kuɗin mu ne na kari, na je wajen Shehu mai kemis na ce bani maganin zazzaɓi. Shi ne ya bani waɗannan, ya ce za ki samu sauƙi idan kika sha. Amma ai 200 ba za ta isa sayan su ba. A ina ka samu sauran kuɗin?" "Mami, ki daina waɗannan tambayoyin, ki kwanta ki huta don Allah." Ya ƙare magana tare da gyara mata kwanciyar ta ya lulluɓe ta. Hannunsa ta riƙo lokacin da yake ƙoƙarin barin wajen. Ta ce, "Shirin, me za ku ci yanzu?" "Mami, har kin manta akwai sauran biredin da kika ba mu jiya, shine na siyo mana siga na ₦50. Na ce su das ya haɗa ya ba wa su Sham da Bilal su sha, na san zai yi saura, mu ma sai mu ci. Je ka can gefen kujera ka ɗauko canjin ₦100 da ka damun da ita jiya. Ku siyo ko ruwan shayin na 50 ne ku ƙara. Sai ka siyo wa Jawad kunun 30, sugan 20 kafin lokacin makaranta yi." Ba musu ya je ya ɗauko tare da ficewa daga ɗakin. Ta bi shi da kallo tana jin wata irin ƙaunarsa a cikin ranta.